Da ta samu ta zo wurin likita, za a bata magani, wannan ba matsala ba ce. To banda wannan, masu kuma wasu cututtuka da zai iya rage musu garkuwan jikinsu, kama a ce HIV AIDS, har masu ciwon siga idan sigan bai daidaita yadda ya kamata ba, ko masu shan magunguna masu ƙarfi, da kuma masu yawan shan antibiotic. Yawan shan antibiotic ba tare da dalili ba, ko ba likita ya rubuta maka ba, ko kuma ya rubuta maka na kwana 5 ka sha na sati 2, yana iya ya je ya kakkashe duka ƙwayoyin halittar da ke gaban mace wanda suke taimaka mata saboda kar ƙwayoyin cuta su shiga. To idan aka kashe wa'innan ƙwayoyin halitta, irin su candida ɗin sai su fara yaɗuwa a jiki, sai su kawo matsala. Tsokaci kenan akan ita candida. Banda wannan, akwai kuma wata cutar da ake kira bacterial vaginosis. Na faɗa cewa candida ba dole sai mace ta san namiji sannan za ta iya samun wannan infection da ake kira candida ba. Ko ba ta san namiji ba, za ta iya ta samu wannan infection ɗin. Yara ma suna iya samun shi. A ce uwarsu tana da infection ɗin, lokacin da take wanke musu gaba bata wanke hannunta da kyau ba, yaro zai iya samun wannan infection har a cikin baki ko a gaba. To sai shi kuma wani cutar da muke kira BV, wato bacterial vaginosis. Shi ma ya fi faruwa a macen da ta san namiji, amma ko mace bata san namiji ba zai iya yiwuwa ta samu wannan infection bacterial vaginosis. Mafi yawanci masu saka abubuwa a gabansu ko kuma masu yawan tsarki, tun ba idan ana tsarkin ana wanke har cikin gaba ba, ko kuma saduwa da namiji yana iya kawo shi wannan bacterial vaginosis ɗin. Shi kuma infection ɗin za ta rinƙa ganin shi ruwa ne tsalala, ko da ɗan kore-kore, ko kuma kalan madara mai ɗan duhu. Za ta iya kuma ta ji ƙaiƙayi a gabanta a lokacin da take fama da shi, kuma yana da ɗan wari-wari kamar ƙarnin kifi haka. Shi ake kira bacterial vaginosis. Idan mace tana da wannan infection ɗin, kuma ba amfani da toilet ba ne ba yake kawo shi, ba amfani da toilet ba ne yake kawo shi. In mace tana da wannan infection ɗin, shi ma ya kamata ta garzaya ta ga likita saboda a rubuta mata magani, ko da ko matan tana da ciki, saboda idan mai juna biyu ta samu wannan infection ɗin bacterial vaginosis, yana iya kawo matsala ga yaro. Shi yasa dole ta je likita ya duba ya bata magani akan wannan matsala. Wasu kuma ƙwayoyin cutar da kan iya faruwa da muka fi sani, akwai su gonorrhea wanda ake ce ma cutar sanyi, akwai wanda ake ce ma chlamydia. Su waɗannan ba ma lallai ba ne ba mace tana da shi bata ma san ko tana da shi. Ba kowace mace da take da wannan infection ɗin ma take ganin ruwa a gabanta ba ko ta ga ƙaiƙayi. Wasu suna da wannan ƙwayoyin cutar amma ba su ma san suna da shi ba, kuma suna iya su yaɗa ma saura. Abin da yasa nake tsokaci akan wannan shine saboda a cikin abubuwan da kan ma hanyar gaban mace dameji, akwai waɗannan ƙwayoyin cuta wanda bata ma san tana da shi ba. Ƙila ta yi ciwon shekara 10 da suka wuce, sai yanzu kuma idan ta zo tana da buƙatar samun ciki, sai a je a ta gwaji a ce babu dama saboda hanya ya yi dameji, saboda irin wannan infection ɗin ne da tana da shi bata ma sani ba a lokacin. To shi yasa da ka ga alamun abin da bai zauna maka daidai ba, ka garzaya wurin likita a baka magani saboda a toshe yiwuwan waɗannan matsalolin a gaba. Akwai shi ma kuma wani infection ɗin da ake ce ma trichomoniasis, wanda shi ma za ta ga ruwa ne tsinkakke yana zuba a gabanta, yana da tsananin ƙaiƙayi, kuma za ta iya ta rinƙa jin zafi in tana fitsari. Shi ma da mace ta ji irin wannan, ta garzaya ta ga likita saboda a magance wannan matsala. To mace da ta riga ta san namiji, ko a ce wanda take shekara 25 zuwa sama, a duk lokacin da ta ga ruwa yana zuba ba na hankali ba, tun ba mai tsananin wari ba, ya kamata a duk lokacin da za a duba ta a yi tunanin yiwuwan ko akwai wata cuta mai kama da daji na bakin mahaifa. Abin da ya sa zan yi tsokaci akan wannan shine saboda Shi kansan bakin mahaifa matsala ce babba a cikin mutanenmu. A cikin duk kansa ɗin da ke kashe mata na matsalarmu na mata, da kansa ɗin nono wato mama da kansa ɗin bakin mahaifa, babu wanda ya kai su yawa. Kuma yanzu kamar shi kansa ɗin bakin mahaifa da haka yake farawa. Sai ta ce tana mace a ce shekara 35, shekara 40, ta ce tana fama da infection, ta je wurin likita ta ce toilet infection, sai a bata magani. Sai ya yi kamar ya tafi, bayan sati ɗaya sai ya koma dawo. Ruwa gashi nan da yawa yana wari. Ƙila ko idan lokacin take saduwa da mai gida ta riƙa ganin jini shi ma. Don Allah, da zaran kin ga ruwa, kin je wurin likita, an baki magani na farko, an baki na biyu, baki samu sauƙi ba, ya kamata ki je a duba ki yanda ya kamata, a duba har da bakin mahaifa. In likita ma bai tana shi, ce likita ni ba ina tsoro, an ce kansan bakin mahaifa yana kashe mutanen, ko za a duba min bakin mahaifa a gani. Hasali dama duk macen da ta san namiji, ko da sau ɗaya ta taɓa sanin namijin, kuma ta yi shekara 5 da sanin namijin, ko shekarunta nawa ne, ko kuma ta san namiji shekaran da ya wuce ko shekara 2 da ya suka wuce, yanzu kuma ta kai shekara 25, ya kamata a mata gwajin bakin mahaifa. Gwargwadon wani gwaji ne za a yi, ko a yi sau uku, ko a yi duk shekara 3, ko a yi duk shekara 5, ya danganta da irin gwajin da za a yi mata na bakin mahaifa. Amma don Allah, duk macen da ta san namiji kuma ta kai shekara 25 a duniya, ya kamata ta je a mata gwajin bakin mahaifa, saboda kansan bakin mahaifa yana kashe matanmu. Kuma ɗaya daga cikin alamun shi shine ruwa ya rinka zuba a gaban mace ba na hankali ba, mai wari. Ta je ta sha magani, yayi kamar ya tafi ya kuma dawowa, yayi kamar ya tafi ya kuma dawowa. A kula da wannan. Hakan nan ita kuma macen da al'ada ya riga ya tsaya mata, duk macen da al'ada ya riga ya tsaya mata, ba ruwanta da ruwa ya rinka zuba gabanta, saboda abin da ke kawo ruwa da ke zuba a gaban mace shi ke kawo al'ada. Idan al'ada ya riga ya ɗauke, bai kamata a ce mace ta ga ruwa yana zuba a gabanta. Ba mu ce lokacin jima'i ba za ta ɗan ji jiƙewa a ƙasa ba, amma ruwa da za ta ce ruwa mararatan ne wa'annan fasali da muka yi bayani. To duk wanda ta san al'ada ya riga ya ɗauke mata, ta ga irin wannan ruwa, ta garzaya ta ga likita, saboda zai iya yiwuwa daji ko na bakin mahaifa ko shi na cikin mahaifan kanshi, saboda dajin cikin mahaifa ba bakin mahaifa ba ya fi faruwa a waɗanda shekarunsu ya miƙa. Ina fatan da wannan bayani da na yi, insha Allahu yanzu mun gane cewa ruwa da ke zuba a gaban mace ba wani abin tashin hankali ba ne. Shi kuma abin da muke kira ni'ima, eh ni'ima ne a lokacin da mace take cikin annashuwa da farin ciki da kwanciyar hankali. Na gode muku da sauraron da kuka yi mani, kuma yanzu zan duba na gani idan muna da wani tambayoyi insha Allah. So waɗanda na gani a nan wurin duk godiya ne da yin mana fatan alkhairi, kuma mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Okay. Aisha Mansur Hussein da Zahraddin Abubakar Doka da Nuwaira Abdullahi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Okay. Ban san ko akwai mai tambaya ba a cikin wanda suke sauraron mu yanzu? Idan akwai wani mai tambaya. To insha Allahu a session na gaba za mu yi ƙoƙari mu yi bayani akan wani matsalan shi ma da ya buwaye mu, wanda ni ma kaina ina da labari na kaina da zan yi akan shi insha Allahu, wato pre-eclampsia.
Ganin tsinkau tsinkau kenan.